Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu daga Nuruddin Isyaku Mazaminna, inda yake cewa an yi garkuwa da matar shugabar jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Magama a jihar Neja. Sannan ya ƙara da cewa masu garkuwa da mutane sun yi garkuwa da matar shugaban jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Magama, wato Alhaji Abubakar Baffa Ibeto, wato Malama Habiba Baffa, a gidansa da ke Naketo a cikin garin Minna a jihar Neja. Inda ya ce wani makusancin Baffa ya bayyana cewar lamarin ya faru ne da asubahin ranar Litinin, inda suka shiga har cikin gidansa suka yi awon gaba da matar. Ya ce zuwa yanzu dai ba mu san halin da take ciki ba, kuma ba wanda ya kira waya don a tattauna da shi. Muna dai roƙon Allah ya kuɓutar da ita cikin ƙoshin lafiya. Lokacin da abin ya faru, shi Baffan ma baya gari domin ya yi tafiya, amma mun gaggauta sanar da jami'an tsaro kan faruwar lamarin. Ko a kwanakin baya dai wasu fusatattun matasa sun yi farmaki a tawagar Baffan a lokacin da yake shirye-shiryen gudanar da zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC a jihar Neja, inda ya tsallake rijiya da baya bayan sun faffasa gilashin wasu motocin da ke cikin tawagarsa. Rundunar 'yan sanda ta tabbatar da faruwar lamarin, inda ta ce tana binciken faruwar lamarin tare da alƙawarin kuɓutar da ita cikin ƙoshin lafiya. A muke addu'ar Ubangiji Allah ya kuɓutar da ita da sauran waɗanda suke hannun masu garkuwa da mutane. Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen wannan bala'i da masifa, ya kuma zaɓa mana shugabanni na gari. Amin summa amin.